Jam'iyyar PDP ta sha alwashin garzayawa kotu bisa hana gudanar da babban taron ta. Matatar man Dangote ta ba da tabbacin za a samu wadataccen mai a bukukuwan ƙarshen shekara. Nijar da Chadi sun yi azama na ganin sun ƙarfafa dangantakarsu. Kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkunsu. Sunana Yohanasu MD Ibrahim. Jam'iyyar PDP ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun tarayya da ta dakatar da gudanar da babban taron ta da aka shirya yi a Ibadan, jihar Oyo a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamba. A wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa, Debo Ologunagba ya fitar a ranar Juma'a, PDP ta bayyana hukuncin a matsayin kutse ga tsarin dimokuraɗiyya, tana mai jan hankalin mambobinta su ci gaba da shirin taron ba tare da ruɗani ba. Jam'iyyar ta ce ta umarci lauyoyinta su ɗaukaka ƙara nan take, tare da jaddada cewa hukuncin bai hana ta ci gaba da shirye-shiryen gudanar da taron da za a zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar ba, domin ci gaba da kare dimokuraɗiyya a Najeriya. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta yankewa wani malami mai shekaru 19 da haihuwa mai suna Abdullahi Abbas hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same shi da laifin lalata da ɗalibinsa mai shekara 9. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar na ƙasa Vincent Adekoye ya wallafa a shafinsa na X ranar Asabar, hukumar NAPTIP mai kare cin zarafin yara da safarar mutane ta ce alƙalin babbar kotun tarayya mai shari'a M. Osho Dibiyi ce ta yanke wannan hukunci a Abuja. Hukuncin da hukumar yaƙi da fataucin mutane NAPTIP ta bayyana a matsayin babban nasara a yaƙin da take yi da cin zarafin yara da mata. A cewar rahotannin, hukumar ta bayyana cewa wanda aka yanke wa hukuncin yana koyarwa ne a wata makaranta mai zaman kanta da ke ƙaramar hukumar Kwali, inda ya yaudari ɗalibin bayan an tashi makaranta a ranar 19 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 ya kuma yi lalata da shi. Matatar man Dangote ta tabbatar da cewa za ta samar da isasshen man fetur da dizal a faɗin Najeriya a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara, domin a cewar kamfanin yawan man da ake tacewa a kullum yanzu ya haura abin da ake buƙata. Mai kula da harkokin yaɗa labarai da dabarun kasuwanci na rukunin kamfanonin Dangote, Anthony Chiejina ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka samu daga ofishinsa a ranar Asabar, inda ya ce matatar tana fitar da lita miliyan 45 na fetur da lita miliyan 25 na dizal a kullum. Chiejina ya ce kamfanin na aiki tare da hukumomi da masu rarraba man domin tabbatar da isarsa cikin sauƙi a faɗin ƙasar. A cewarsa, ƙaruwar tace man a cikin gida na taimakawa wajen ƙarfafa naira ta hanyar rage kuɗaɗen da ake fitarwa waje da kuma ƙarfafa kuɗaɗen da ke shigowa a cikin gida. Jam'iyyar APC reshen jihar Lagos ta ce mata a Najeriya suna samun gagarumar kulawa a ƙarƙashin shirin Renewed Hope Agenda na Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Jaridar The Nation ta ruwaito cewa mai magana da yawun jam'iyyar a jihar, Mr. Seye Oladejo ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, inda ya ce matakan da Shugaba Tinubu ke ɗauka suna nuna jajircewa wajen tabbatar da daidaito tsakanin maza da mata da kuma shugabanci bisa ƙwarewa. Oladejo ya ce gwamnatin ta Tinubu ta ɗaukaka matsayin mata wajen samun wakilci, girmamawa da kuma sa su a cikin harkokin mulki, kasuwanci da shugabanci a faɗin ƙasar. Ƙasashen Nijar da Chadi sun kammala wani taron haɗin gwiwa na kwanaki biyu da suka gudanar a birnin N'Djamena na ƙasar Chadi ƙarƙashin jagorancin Firaministocin ƙasashen biyu. A yayin taron, ƙasashen biyu sun ƙara jaddada daɗaɗɗiyar yarjejeniyar dangantakar da ke tsakaninsu tare da rattaba hannu kan waɗansu sabbi. Rahotannin sun tabbatar da daɗaɗɗiyar dangantaka mai kyau tsakanin Nijar-Chadi a tarihi a matsayinsu na ƙasashe maƙwabtan juna. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Jam'iyyar PDP ta sha alwashin garzayawa kotu bisa hana ta gudanar da babban taron ta. Za a samu wadataccen mai a bukukuwan ƙarshen shekara, in ji matatar man Dangote. Nijar da Chadi na son ƙarfafa dangantakarsu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Halisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.